Suna da tura min su a wayata nan da hotunan matan da duk abubuwan da aka diyana nan yadda suka yi da ita. So da aka sai a ce to yanzu sai ce shi matan aure yake so. Sai aka ce to yanzu akwai guda 10 a hannu.
Gaskiya yanzu abubuwan da suke faruwa a society sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda a halin yanzu abubuwan fa sun lalace. Yanzu dai kamar yadda kuka ji Malam Daurawa abubuwan da yake faɗa, yanzu abubuwan an daina aikata su ma a zahiri. An koma yin su ta intanet, website, WhatsApp group, TikTok, Facebook, Instagram, ta nan ake haɗuwa, ta nan ake connection, ta nan ake zuwa ake abun da ake aikatawa. To malam, abun da ya kamata a yi shine shawari ko kuma shawara daga guna. A je a nemo hackers, a je a nemo hackers, ƙwararrun madatsan na'ura. Duk da su ma na san ba mutanen kirki ba ne. Ku kira su, ku hukumar Hisba, ku zauna da su, ku musu wa'azi, ku ce to dama mu kare ma yana da rana, balle ɗan adam, yau ranan ku ta zo hackers. Abin da kuke yi mun san ba daidai ba ne, kuma har gobe muna gaya muku cewa ku ji tsoron Allah. To amma yanzu aiki ya biyo ta kanku, za ku yi aikin Allah. A samu ƙwararrun hackers, ƙwararrun madatsan na'ura, ku je ku a ba su website ɗin, su je su yi hacking ɗin website ɗin, su shiga database ɗin website ɗin, su kwaso bayanai. Authentic information na waɗanda suke managing website ɗin da ake aikata baɗalan. A nemo information ɗinsu. To ta nan ma kaga za a samu vital information a wurin su waɗannan wanda suke aikata baɗala. To kaga daga nan za a san ma waye mai website ɗin, su wa da waye suka yi sponsoring ɗin website ɗin. Da information, vital information a database ɗinsu, a je a kutsa, a nemo ƙwararrun hackers, a musu bayani, za su yi aikin Allah ne. Wataƙila sakamakon wannan aikin da suka yi, Allah ya yafe musu abubuwan da suka aikata.
Da yadda aka video call da shi, aka gan shi, a ce to shikenan. Sai aka ce to yanzu ina yake so ya biya 30,000 na kawalci, sai kuma ya faɗi inda yake so a kamar. Suna da tura min su a wayata nan da hotunan matan da duk abubuwan da aka diyana nan yadda suka yi da ita. So da aka sai a ce to yanzu sai ce shi matan aure yake so. Sai aka ce to yanzu akwai guda 10 a hannu, amma sai dai ya yi order biyu. Sai aka turo masa hotunan matan aure guda 10, suna nan muna da su guda 10. Ta turo ta ce to sai kuma bikin a ina yake so a kai masa su. Akwai yan adaidaita sahun da masu motocin da su kuma aikin su je ka can unguwar ka ɗauko wance ka kai ta can, ɗauko wance daga can ka mai da ita gida. Akwai waɗanda suke wannan order. Sannan in kana baka da guri, sai ka faɗi wani hotel kake so, sai su buga manajan hotel ɗin, sai su yi maka order: muna son ɗaki mai lamba kaza, za mu kai wata yarinya. In ka ga sai a ce maka to shikenan, yanzu ka da ka je reception kawai a baka mukulli, tana nan tana jiran ka ɗaki mai lamba kaza. Da ka je reception kawai manaja sai zira maka mukulli, kawai sai ka wuce sama, an gama komai, sun biya maka hotel din, sun kama maka ɗaki, sun aje maka matar. Amma kana son abinci ma za a iya kai ma abinci, ko za ka zo da abincinka. Ko za a ce maka 6 to 6. In matan aure ne, za a ce to su fa ba a dadewa da su saboda mazan su kasu dawo ba sa gida. Saboda haka su short time ake da su, 2 hours ne, 3 hours, in yayi nisa 4 hours. Kuma evening abin nan hours ne, babu night hours. Sannan wacce za ta kwana kuma za ga maka 6 to 6, a awa 12 kake da shi da daddare, ko awa 12 kake da shi da rana, ko 6 hours kake so. Mala abin na riƙe baki ranar da ya tura ma wannan ne bacci na rufe ido na ma sai ya buɗe. In na rufe ido na ne bacci ne zuwa, kawai sai ga idon ya buɗe da kansa. So da abin da na gani na tashin hankali. Sai ce to yanzu a turo masa kuma yan mata. Sai aka turo guda huɗu, su ma hotunan sai nan. Aka turo guda huɗu. Aka ce to su kuma huɗu aka samu yanzu wanda suke already a hannu. An mata yaki akwai dabarar da zaki ki fito daga gida, ki ce babanki ko ana biki ko ana suna ko ana kaza, ko zaki je karɓo wata takarda, ko zaki je ganin kawai, tunda iyaye ba ai ga musu ake za ta fi karuwanci ba.
Wallahi website na Turawa yanzu ya zama abin da ya zama, inda ake ɗaura bidiyoyin da ba su dace ba da sauransu. To ya kamata a tashi a yi tackling wannan issue. Wallahi a ƙi nemo hackers kawai, tunda abun ta website ne, ai in sun san wata ba su san wata ba. A nemo hackers kawai su je su datsi na'uran abun, a je a kwaso bayanai, muhimman bayanai, a zuwa kawo hukumar Hisba, a je a yi tackling ɗinsu tun yanzu kafin su je su fara buɗe website ɗin da Hausawa ma za su dinga ɗaura blue film a kai. To ni dai shine shawara na. To da fatan Allah Ubangiji ya ƙara hukumar Hisba fikira da fasahan da za ta dinga tackling irin waɗannan issue.